Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'a ita ma tana da falala ɗaiɗai kamar manya-manya guda biyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana falalan wannan addu'a ɗaiɗai guda biyar a cikin hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 3293, riwaya ta Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace duk wanda ya faɗi wannan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana daraja ɗai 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 guda biyar da Allah yake bashi. Na farko yake cewa wannan kafa 100 da ya fi kulli yawmin kana da raqabat, idan ya karanta yana samun ladan kwatankwacin ‘ya'yanta bayi ne guda 10. Kaman ka samu bayi masu imani guda 10 ka ‘yanta su. Jama'a, mun san falalar ‘yanta bawa mai imani ko ƙwaya ɗaya kuwa? To wannan kafa 100 idan ka yi, kana samun lada kwatankwacin ka ‘yanta bayi guda 10 ne. Na biyu, wa kutiba lahu mi'a hasana. Fiyayyen halitta ya ce za a rubuta wa mutum lada ɗai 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 guda 100. Na uku ya ce za a kankare masa zunubai da ya aikata ɗai ɗai guda 100. Na huɗu, wannan addu'a ta kasance masa kariya ne, katanga ne daga shedan a wannan wuni ga baki ɗayansa. Duk wannan wuni ɗin, dalilin wannan addu'a Allah ta'ala zai kare shi daga shedan. Sannan na biyar, babu wani mutumin da ya nemi kariya, ya nemi lada a wurin Allah fiye da shi sai wanda ya irin abin da ya aikata na alkhairi. Dalilin addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli in qadir. Wallahi alazim, wani lokaci kacaniyar da mutane suke rashin riƙe Allah din ne. Waɗannan addu'o'in za ka riƙa wasa musu lokaci, minti 30 bayan la'asar ka yi su, minti 30 bayan ka yi asuba ka gama azkar ka zo ka yi su, za ka ga ka yi lafiyayyen wuni, ba ka sa kanka wata badakala da wani shirme da wani abu.